Ministan sufuri da gine-gine Kanal Manjo Salisu Muhammad Salisu a cikin wani taron manema labarai jiya ya yi raskwana game da hanyoyin da ruwan sama suka lalata a jihohin Tawa, Doso, Tillaberi da Agadez da kuma ake cikin ayyukan gyaran su. Daga cikin manyan hanyoyin akwai hanyar Tawa da Agadez. Na kaɗan daga bayanin ministan.
Muna da yanzu haka kilomita 5,643 na hanyoyin kwalta a cikin ƙasarmu da kuma kilomita 9,688 na hanyoyin daɓe. Manyan shugabannin ƙasarmu na mai da hankali musamman ma wajen kula da hanyoyi. Gwamnati ta yi ƙoƙari sosai domin kula da waɗannan hanyoyi cikin ƙasarmu da su kasance cikin hali mai kyau. Hakika fiye da kuɗin sefa miliyar 13 aka sanya duk da matsalolin kuɗi da ake fuskanta wajen kula da waɗannan hanyoyi a shekara ta 2024 domin hanyoyinmu su kasance mafi inganci da tsaro yadda ya kamata.
Wasu majiyoyi sun bayyana mana cewa an dawo da zirga-zirga a kan hanyar Tawa Agadez, amma ana ci gaba da ayyuka. Shirin janyewar sojojin Amurka daga Nijar ya kawo ƙarshe jiya 5 ga watan Utu na 2024 tare da rufe wurinsu na ƙarshe a barikin soja mai lamba 201 ta Agadez. A jimilce dakarun Amurka 610 da jiragen su 23 ne suka fice daga wurin nasu. Shugaban hafsan hafsoshin sojan ƙasa na Nijar, Mamman Sani Kiyau, ya yi ƙarin bayani.
Ma'aikatar tsaron ƙasar Nijar da ma'aikatar tsaron ƙasar Amurka sun sanar cikin gamsuwa da kammala aikin janyewar sojojin Amurka daga ƙasar Nijar a ranar 5 ga watan Agustan shekara ta 2024 tare da rufe sansanin sojan su da ke cikin sansanin sojan sama mai lamba 201 da ke Agadas. Rufe wannan wurin Amurka daga cikin wannan sansanin soja ya nuna ƙarshen aikin janyewar sojojin da ya gudana ba tare da matsala ba. Wannan janyewa ba ta nufin dakatar da dangantaka soja tsakanin Nijar da Amurka. Dalilin kenan ma ɓangarorin biyu suka amince yin aiki tare domin tantance wani tushen sabuwar dangantakar soja da za ta mai da hankali kan moriyar ƙasashen biyu da ke da manufar kuma ƙarfafa tsaro da kwanciyar hankali a yankin.
Ƙungiya mai kula da sha'anin tattalin arziki ta fannin fasahohin zamani da haɗin gwiwar zauren kasuwanci da masana'antu sun shirya wata muhawara ta bainar jama'a akan maudu'in tattalin arziki ta hanyar fasahar zamani, mabuɗin gasa da tsaron tattalin arziki da kuma masana'antu na Nijar. Bulamina Mustapha, masanin tattalin arziki kuma ƙwararre a fannin kasuwanci ta hanyar fasahar zamanin, wanda kuma ya shirya muhawarar, ya yi ƙarin bayani.
Shine kula da muhimman labaru ta yadda za a samu ƙarin alfanu na gogayya na tsaron tattalin arziki. Ta wani ɓangare ina son ba da fassara da wani malami ya ba da da ake kira Alain Jiye da ke cewa shine lakantar kwarewar muhimman labaru domin tsaro, gogayya ta tattalin arziki da kuma masana'antu. Ilimin tattalin arziki na taimakawa ga inganta wani hali na dubara tare da wannan sabon yanayi na samun 'yanci na yaƙin tattalin arziki tsakanin ƙasashe masu ƙarfin masana'antu a duniya, musamman ma dalilin dunkulewar duniya da kuma zuwan fasahohin zamani, sannan da ɗumamar yanayi. Duka waɗannan abubuwa da aka haɗa na tilasta mana da mu yi abu yadda ya kamata, domin ina ganin aiki da ilimin tattalin arziki sun kasance ayyuka na 'yancin tattalin arziki da tsaron tattalin arziki ga gogayyar tattalin arzikinmu. Ina ganin wata dama ce mai kyau gare mu na wadda kan masu kamfanoni kan waɗannan fasahohi. Ya kamata mu laƙance su da kyau.
Daga ranar 6 zuwa 8 ga watan Ut ana gudanar da shagulgulan makon ɗalibai masu neman ilimi a fannin magunguna karo na biyu a nan Yamai. Shagulgulan na gudana ne a ƙarƙashin taken tsarin kiwon lafiya a Nijar, menene matsayin magunguna na zamani. Abdullatif Sumaila Haruna, shugaban ƙungiyar ɗaliban masu neman ilimi a fannin magunguna, ya yi ƙarin haske a zantawar shi da Usman Abubakar.
Le choix de ce thème.
Zaɓar wannan maudu'i yana da matuƙar mahimmanci, zai ba da damar sanin matsayin masu sayar da magani na farmasi da kuma nuna mahimmancin sashen farmasi a Nijar. Sannan da bunƙasa hazaƙar tsakanin ɗalibai ta hanyar canza yawu tare da manyan masana da waɗanda suka daɗe a cikin wannan harka. Mai sayar da magani na farmasi shugaba ne na kiwon lafiya da ke da nauyin kawo magani da sayar da shi da sarrafa shi da binciken ingancin maganin. Matsalolin da fannin yake fuskanta akwai wajen kawo magani Da matsalar sarrafa maganin. Muna da ƙarancin kamfanin sarrafa magani. 'Yancin farmasi yana farawa ne da bincike da kuma kimiyya.
De la recherche, la science.
Tattara kuɗaɗen haraji ya kasance wani ƙalubale ga sabbin hukumomin garin Gaya. Tattara kuɗaɗen na wakana ne kaɗan-kaɗan, su kuma 'yan ƙasa suna alakanta lamarin da rashin saka hannayen jari a yankunansu, kamar yadda shugaban ƙaramar hukumar Gaya Bashir Musa Sala ya bayyana a rashi da Habibu Garba.
Vraiment, nous sommes confrontés.
Gaskiya muna fuskantar waɗansu matsaloli dangance da tattara kuɗin haraji. Al'amari ne da Gaya take fuskanta na rashin biyan kuɗin haraji. Muna nan da saka wani tsari domin kawo ƙarshen matsalar. Mun kusanci sarki wanda masu unguwanni suke ƙarƙashinsa domin ganin yadda za a farfaɗo da wannan tsari su dafa muna mu karɓo wannan haraji a wajen jama'a. Amma akwai masu yin ƙoƙari kamar garin Tara sun biya kuɗin harajin su na wannan shekara. Al'umma suna kokawa ne na cewa suna biyan kuɗin haraji shekara da shekaru amma ba sa ganin aikin da ake yi musu. Don haka da muka zo muka fara yin ayyuka domin al'umma su gani idan sun biya harajin za mu yi musu ayyuka da yawa a cikin gari.
Nous pouvons mieux faire dans la commune.
A wani lokaci na damana mata da dama na gingime na mai da hankali ga sarrafawa da kuma kasuwancin turaren wuta. Sana'a ce da ke ba su damar samun kuɗaɗe in shi Hajara Umaru, wata uwar iyali mai gudanar da wannan sana'a yau da shekaru da dama kenan.
Sana'a ta dai turaren wuta ne. Muna yin al'ut, muna yin saltan bangen, muna yin santan filar, kuma muna yin wulet, kuma muna humra. Da mai madara duk muna yi na saida. Muna taya mu siyo shi mu zo mu sa kayan haɗi mu haɗa shi. To muna saida akwai na 8,000, akwai na 10,000. Kuma shi wannan na cikin kwalabe muna saida 5,000, 4,000 in yi mu mutum rage kwalba dai. Alhamdulillah muna samu. Tunda ciki muna ci muna sha muna bukatu a cikin shi. Marayu na guda shidda da shi nake riƙe su. Kuma in yi musu armi a ciki, kuma wani sabga ya samu a cikin gari duk da shi nika. Yanzu ga damana turare inda yake da muhimmanci dole mutum zai sa shi, tunda in an kai ruwa ɗakin ka ba shiga zai yi in babu turare. Dole kuma sai ka haya ka shi a ɗaki ka samu tawon ka turara a jikinka ka samu ɗaki, shine darajar mace. Mace da bata sa turare ai ka san ba mu sa ta mu lissafi cikin mata. Yanzu abin da matsalar mu su wanda muka kan kuka mu gare su su duba mana su tallafa mana bisa wannan aikin da mu. Da bai da tsada amma yanzu kaya bai tabuwa.
Matan garin Gaya da suka tsara kansu a ƙarƙashin wasu gungu-gungu guda biyar suna gudanar da ayyuka domin samun kuɗaɗen tafiyar da al'amuransu na yau da kullum. Suna yin noma a wani fili mai faɗin eka 11, sannan kuma suna yin kasuwanci na kayayyakin da suke sarrafawa. Madam Zainabu Musa, ma'aji a haɗin gwiwar ƙungiyoyin matan, ta yi wa Samira Rafi ƙarin haske.
Haɗin gwiwar Kambara Kambara komai muke yi, muna noma, muna ɗibar man gujiya, muna ƙuli-ƙuli, muna tigadige, muna saida abinci kamar hatsi, masara, dawa da wake. Wajen hisuwa mai mun samu tallafi na kayan aiki don su suka kawo mana mashin. A da kuma da ba mu sani ba da hannu muke hudda mai. In damana ta yi kyau muna samun albarka don muna hidda sako 30 na kowanne noman da muke yi zuwa 40 haka. Wani bi kuma sai hankuri. Wajen kuɗi muna iya samun jaka 500 ko fiye da haka. Komai dai ya danganta ne da yadda damana ta nuna. Don mu ƙaru, ƙasa ta ƙaru ne muke yin wannan aiki. Ya mu zamna gida ba ma komai. Mun samu amfani a ciki idan muna ɗawainiyar gida, abinci da suturar mu da ta 'ya'yanmu duk a ciki muke yi.
A gundumar Gaya, manoma na ƙananan hukumomin Tunuga da Bana sun soma girbin hatsi tun wasu 'yan kwanaki da suka gabata. A wannan yanki, duk da kasancewar tsuntsaye da ƙwari masu lalata amfanin gona, al'umma na sa ran samun sakamakon damana mai kyau. Musa Hassan, mai garin kwate-kwate a yankin ƙaramar hukumar Bana, ya yi wa Fadal Alu ƙarin haske.
An fara fitar da sabbin hatsi, ƙaramar shuka kuma tana samun ruwa. Ya yi kwanaki 5 zuwa 6 da aka fara fitar da sabbin hatsi. Yanzu haka jama'a sun fantsama a cikin dazuzzuka suna ta ɗaurin damma hatsi. Mun samu tsuntsaye da wasu ƙwari da suke haddabar hatsi da kuma tsutsa. Da ita ma idan ta lulluɓe zangarniyar hatsi ko tana da ido sai dai ka tarar babu komai. Bayan wannan ba mu samu wata matsala ba. Idan ruwa suna sauka to komai zai tafi daidai, sai mu ce tubarikalla.
A cikin ƙasa da awanni 24 ne ɗan wasan taekwondo na Nijar Nuruddin Isaka zai yi wasa a wasannin Olympic da ke gudana a birnin Paris na ƙasar Faransa yanzu haka. A cewar mai horar da shi Amowa Wasiu, a shirye yake ya hau filin wasa.
Mutuna muku cewa ɗan wasan na Nijar shine zakaran Afirka na wasan taekwondo a rukunin masu nauyin ƙasa da kilogram 58. Amma wasu ya yi wa wakilinmu na musamman Adam Sariu ƙarin bayani.
Da farko muna godiya ga gwamnati da ta sanya komai domin mu kasance a shirye. Ina iya cewa a shirye suke, kuma kun ga sakamako game da zakarun Afirka, wasannin Afirka na tankaɗe da rairaye. Abinda zan cewa ga 'yan Nijar shine na su nuna goyon baya, su ba su ƙwarin gwiwa, domin gasa ce ta Olympic ta gwanne na duniya. Kenan ana buƙatar mutane, ana buƙatar addu'o'i da taimakon Allah. Yana da sa'a domin sabo ne, domin yawanci a wasannin Olympics, musamman a ɓangaren wasan taekwondo, matasa ne da suke lashewa kuma da ba a san su ba. Don haka yana da sa'a na ya ci domin yana da tsayi, zai yi amfani da wannan tsayi nashi. Ina ganin zai fito da lambar yabo ta zinariya.
Sai rahoton namu na musamman na yau. Rahoton kuma na yau ya mai da hankali ne ga muhimman magungunan da ake baiwa jarirai. Wato tun dai lokacin samun juna biyu da kuma aihuwa ne ake kula da wannan fannin. Domin ƙarin bayani ga hirar ta haɗa Dr. Adama Gagara, likitar yara wato ta asibitin Isa Gazobi, da Rukayyatu Abdulrahman.
Mun girka wasu matakai don kula da jarirai. Wani tsari ne da ya ƙumshi abubuwan kula da lafiyar jarirai da dama da ake kira kula da ta dace. Ana farawa ne tun ɗaukar cikin har tsawon renon cikin duka gaba ɗaya. Sannan ya kamata a samu awon ciki mai kyau. A nan ne ake fara kula da uwar da yaron da ke cikinta. A cikin wannan lokacin ne za a iya sa ido don ganin yadda renon cikin yake gudana. Nan ne kuma ake ganin duk wasu cututtuka da ke iya wukana da za su cuta ma uwar ko yaron don a samu a shawo kansu. Sanda za ta aifu kuma ana buƙatar ƙwararri da za su taimaka mata wajen aihuwar yaron saboda a aiho shi cikin ƙoshin lafiya da zai iya rayuwa da iskan duniya yadda ya kamata.
Da zarar aka haifi yaro, me ya kamata a yi a gaggauce?
Kulawa a gaggauce na sa a kiyaye wasu matsaloli. Ana farawa ne da kula da yagiyar da ta haɗa cibiya da ma'aifa. Don kiyaye wasu cututtuka, ana yin shi ne da ruwan kashe ƙwayoyikan cuta da ake kira a turance chlorhexidine. Wannan ruwan ne suka dace. Ita ake sawa bakin yogon da bai buƙaci a sa bandeji ba don a kiyaye wasu cututtuka, musamman masu taɓa yagiyar da ke alaƙa da cibi da abokiyar aihuwa. Sannan don kiyaye wasu cututtuka da za su taɓa ido, ana sa maganin ciwon ido, kuma ana ba yaron vitamin mai nau'in K don a kiyaye rashin jini ga jaririn. Su ne a jimilce ake yi don kiyaye yaron a gaggauce daga cikin ciki har aihuwarsa. Bayan hakan ana kula da duk abubuwan da za su iya biyowa baya.
Bayan an kiyaye duka waɗannan abubuwan da kika zana, dokta, ya ake iya gane yaron yana cikin ƙoshin lafiya?
In an haifi yaron, za a duba yaron a ga lafiyar jikinsa. Ana kiran wannan aikin a turance score d'Apgar da ke kumshe da abubuwa huɗu. Za a dubi lumfashinsa, za a dubi bugun zuciyar yaron, launin fatar jikinsa. Daga nan ne za a iya sanin in yaron yana lahiya ko yana cikin haɗari. Sannan wayannan abubuwa ana koya ma uwa su don ta san halin da ɗanta yake ciki. Sannan aka dubi wayannan abubuwa, in yaron na da matsala, kuma in yaron ya fuskanci wata matsalar ƙwaƙwalwa, baya shan nono, kar a masa dole. Abin da ya kamata a yi shine a kai shi don likita ya duba shi.
Essayer d'amener chez le médecin.